Musulmi, musamman duniyar mu ta Najeriya, sufaye sun mana tsiya. Ka san tsaye da suka yi mana? Suka yi tasaribin aƙidarsu. Ka san tasiribi? Shigarwa, kutse. Suka mana kutsen aƙidarsu ta sufanci. Wala yawancin mutane ba su sani ba. Daga cikin aƙidarsu, irin abin da ake nema wurin Allah za a iya neman su wajen manzon Allah. Hatta kai ma a ƙasan nan za ka ji mabaraci yana cewa a bashi don annabi, a bashi don annabi, ba fa don Allah ba fa, don annabi. Kai, a nan ƙasar ne ma za ka ji in ka ba da sadaka wa mabaraci zai ci Allah ya kai gaban annabi. Allah ne ho mai kaiwa. Inna lillahi wa yanzu da Allah da annabi nan waye babba? Wai Allah ya kai gaban annabi, Allah ne ba zai ɗauka ya kai. Yanzu Allah ne kenan dan aika ko ka bashi aika ya ɗauka kai gaban annabi. Yanzu Allah mai wannan magana ya san waye Allah? Wallahi bai sani ba, wallahi bai sani ba, wallahi bai sani ba. Ɗazun nan wani ɗan Nijar nake jin wani audience ya ce wallahi a Yamai, Yame, Yame ta ba Yaman ba fa, Yame ta Nijar. Ya ce wallahi akwai mutumin da ya samu suke magana da shi, ina jin kuma matashi ne, ya ce wallahi abin da ya ji yana faɗa da cewa shin wai da Annabi Muhammadu da Allah kan waye babba ne? Wala kuma iyakan gaskiyansa ne. Ce wallahi, ce waye babba ne da Allah da Annabi Muhammadu? Shi bai san babba ba, bai san wanda ya yi wani ba. Ah, to halin fa da muke ciki kenan. Ba a san bambancin Allah da manzon Allah ba, ba a san me ake nasabta ma Allah ba, ba a san me ake nasabta ma manzon Allah ba. Su a wurin su wai komi na Allah na annabi ne. Ba haka suke faɗa ba ne? Komi na Allah na annabi ne, ka Allah na annabi ne. In ana sujada ma Allah, annabi ma za a yi masa. In ana roƙon Allah, annabi ma za a roƙe shi, za a roƙe shi. In Allah ya san gaibu, annabi ma ya san gaibu. In Allah baya mutuwa, annabi ma baya mutuwa. In Allah ba mutum ba ne, annabi ma ba mutum ba ne. Ko ba su suka shigo da wannan tsiyar ba ne? Su waye? Ba waɗannan yan ɗarikun ba ne? Ba aƙidar su bace? Wallahi a cikin aƙidar su manzo Allah har yanzu yana yawo cikin al'umma. Su waye suka sako mana suke cewa annabi ya faku? In ka ce annabi ya mutu, ce a ya faku dai. Wallahi aqidar su ce, aqidar su fa ce. Suka karyata Qur'ani, suka karyata ayoyi, suka ce annabi bai mutu ba, ya faku ne. Ana nan ana ganin sa kuma yana ziyara gidan shehunai. Kai, ba gidan shehunai ba ma, wata shashasha ma ta fito ta faɗa a Nijar da Najeriya, an samu shashashe wai ta sayida ta ce da rana ma manzo Allah yana kawo mata ziyara. Yanzu Allah, wannan wani irin walakanci ne. A'a, ba wannan ba ne kai kuwa, ba wannan ba ne, ba na zule dai ne ba ne. Haɓa malam, wannan kaje ka duba sai mun raka'a biyar yayi, ba na zule dai ne ba ne. Hadisan biyu ne. Shi ya ɗauko da na zule dai ne wanda har manzo Allah bayan ya gama ya zo ya dafa bishiya, ba wannan ba ne. Kaje ka duba sai musul. So su suka shigo mana da wannan, suka yi mata tasribi, ba mu sani ba. Amma su gari ya waye, ana rarrabe tsakanin aya da tsakuwa. Waye Allah, waye manzon Allah? Wa ake roƙo, waye ba a roƙo? Wa yake gafara? Wa yake azurtawa? Wa yake kashewa? Wa yake sa lafiya? Manzo Allah yana ɗaya daga cikin wannan? A ƙasar nan ne ba aka cusa mana ya ce manzo mijin Amina ga mu gare ka. In ba kai ba, ba mu da kowa sai kai.
Baka da kowa sai manzon Allah? To Allah kuma fa, a ina ka ajiye shi? Me ka rage masa? Kafin aihuwan manzon Allah, al'ummomin da aka dinga yi shekaru biliyoyi banda Allah ba da sani, su kuma wa suka riƙe? Wa suka riƙe? Kafin a haifi mahaifinsa ma Abdullahi da mahaifiyarsa Amina, al'ummomin baya wa suke kira? Wa yake agajinsu? A'a, ku ce manzon Allah, ku ce manzon Allah ne. Dan kafircin ku ya tabbata. Allah ne batun azal yake nan. Azal shi ne lokacin da baya da babu farko, shi ne ake ce azal. Abad kuma shi ne lokaci na gaba wanda bai da ƙarshe. To Allah tun azal yana nan kuma har abada yana nan. Banda Allah ba mai wannan siffar. Duk wani halittacce akwai lokacin da babu shi, ko da mala'ika ne. Kai, sama da ƙasa da akwai ta? Ruwan nan da akwai shi? Inna lillahi wa inna. Allah ka azurta mu da aqida kyakkyawa. Wallahi sufaye sun cutar da mu. Aqidunsu na kafurci suka watso mana. Ba da sani ba. Ba da sani ba. Ba da sani ba. An yi duniya da lahira don manzon Allah. Waye faɗa haka? Waye faɗa haka? Su? Ba inda Allah ya taɓa faɗa ce ya yi duniya da lahira don manzon Allah. Shi ya yi duniya ne don a bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ce ban halicci mutum da aljanna na kawo su duniya sai don su bauta mini. Ba inda Allah ya ce ya yi duniya da lahira don manzon Allah, babu. Duk karatun ka ba za ka gani ba. Amma gashi ana faɗa har ya zama ma wani yayi ne ma. Dan gatan Allah wanda aka yi duniya da lahira domin sa. Shi annabi ya gaya maka haka ko Allah ya faɗa? Ina ya faɗa haka? Eh, ina ya faɗi haka? Duk aƙidunsu ne na kafurci ake ta shiga mana da su. A ƙaryata Ƙur'ani, a ƙaryata Allah, a ƙaryata manzon Allah ma shi da kansa. Shine wani bawan Allah yake cewa idan wannan al'umma malamanta ko awam ɗinta suka lalace, to sai suka yi kama da Kirista. Ka san ta kama da Kirista? Annabi Isa ya ce shi bawan Allah ne. Suka ce, "A ƙarya kake. Cikan girmama ka mu a wurin ne ce kai ɗan Allah ne." Ba haka suka faɗa ba? Amma shi ya ce, "Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani." Suka ce, "Ƙarya kake. Mu a wurin mu cikan girmama ka, Jesus is the son of God." Ya ce to duk wani musulmi kuma da manzon Allah ya ce ba a neman gudumawa na, ya ce a mu a wurinmu cikan girmama ka shine mu nemi gudumawanka. Ya ce to bai da bambanci da waɗancan. To ai su yanzu suna ganin cikan girmama manzon Allah shine kace shi ma yana bayarwa, shi ma na hanawa, shi ma ana neman taimakonsa, ana neman agajinsa, ana neman gudumawa. Don kai haka to cikan girmama manzon Allah kenan. In ka rage wannan to ka naƙasa shi. Ba haka ba ne? A haka kuma ta'aziman lahu, wa girmama manzon Allah ne. Ka duba irin wannan guluwi, wai kuma girmama manzon Allah ne. Ah, to dama asalin al'ummomi ma da suka bata a baya, me matsalar su ne? Alguluwu fi salihina, wuce iyaka a wajen nagartattun bayin Allah na ƙwarai. Ah, mutanen Annabi Nuhu, Wudda, Suwa'a, Yagutha, Ya'uqa, Nasar. Wallahi Buhari ya rawaito cewa duk mutanen kirki ne. Amma kaga a kansu, wa qad adallu kathira, miliyoyin mutane sai da suka bata. Aka je ana roƙon su, aka bar Allah, aka mai da su Allah. Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna Waddan wa la Suwa'a wa la Yagutha wa Ya'uqa wa Nasara wa qad adallu kathira. Ko ba shi ba ne? Da sunan girmama su, a ɗauki siffan Allah a ba su abin da ba a yi wa kowa sai Allah, a yi musu, a yi musu.
Akan haka aka dinga dukan Annabi Nuhu, aka dinga ci masa mutunci, har ya ɗaya tsammani cewa waɗannan kafirai ba za su yi imani ba. Ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Yace Allah duk halakar da duk wani kafiri a halakar da shi, kowa da kowa. Ce wala ba wadansu aifa sai kafiri fajiri. To duk yaron da ya taso wannan mummunan aƙida ake cusa masa ita, cewa akwai wani matashi sunansa Nuhu mai sabon addini, kar ka yarda da shi, zai batar da kai. Kowane yaro sai tashi a kafiri, ɗa kafiri, uba kafiri, jika kafiri, ta taɓa kunne kafiri. Dan nuna ya ce Allah duk halakar da su. Allah kuma ya amsa addu'an sa, aka yi ruwan tufa da duk aka halakar da duniya, ba wanda ya tsiyar sai wanda ke cikin wannan jirgin, ko dabba ce wanda ba ta cikin jirgin nan ta halaka saboda shirka, saboda shirka, saboda shirka. To yanzu mun koma abin da ake cewa waqtul gurba. Waqtul gurba, nahanu fi zamanil gurba, kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallama: ba da al-islamu gariban wa sayaudu gariban kama fatuba. A'a, ai baka bani na karisa ba. Bada al-islamu gariban wa sayaudu gariban kama ba da, fatuba lil guraba. Manzo ce musulunci ya zo a idon mutane a Makka a matsayin bako ne, matsayin bako ne. Ya zo da aƙidu na musulunci, ba a neman taimakon kowa akan abin da ba zai iya ba sai Allah, ba a neman agajin kowa, ba a kiran kowa, ba a bauta ma kowa. Suka ce wannan sabo ne. Aja alal alihata ilahan wahida inna haza la shay'un ujab. Yanzu Muhammadu, duk allolin nan duk ka ce a yi fakin ɗinsu a gefe, sai Allahnka kawai. Wato Lata bai da matsayi ko Manata bai da matsayi ko Uzza ba matsayi ko Manata ita ba ma bata da matsayi, Allahnka kawai. To mu wata waje ma sami na bi haza fi abaina al-awwal, mu wata wajen wannan ba wajen iyayenmu. Duk abin da aka yi kai mu mun kafurce maka, inda wannan aqida ba za mu yarda da ita ba. Manzo Allah ce to addinin musulunci ya zo bako, ya ce da sanar sun dai koma bako. To yanzu muna cikin bakuncin ne. Na hannu fi zamanil gurba. Wai musulmi yana sallah, wai har ka ce masa in ka shiga musiba ba ruwanka da kowa, ko annabi ne sai Allah, wai kuma wannan kalma ta zama baƙuwa. Ta yake nan mushrikan Maka ai sun yi ƙoƙari su ma, inda su ba sa ma sallan, ba su ma yarda da Qur'anin ba, ba su ma yarda da manzon Allah ba, ba su yarda da sallan ba, ba su yarda da musuluncin ba, ba su ma su ji son kalma. Amma wannan mai sallah ne ba, saboda an bata masa aqida, bai samu karantarwa ba, an bata masa aqida yau da gobe. Su suka mamaye ƙasar nan, suka ci karensu babu baka sufa ya ƙasar nan shekara da shekaru, ba karantarwa, ba tauhidi, ba aqida. Duk abin da suka yayi mo a littafan sai zo watsa cikin al'umma. Abin da suka dinga yi mana kenan. To amma wai har yanzu kuma wai suna da tasiri, wai ba sa son a faɗa. Kun makara, wala kun makara, ku yi haƙuri kawai. Wallahi ko almajiranmu da muka kinkishe yanzu, wallahi sun isa su gallabe ku. Mun kinkishe, mun yi koyi, mun kinkishe, mun yaye. Suna nan dubbai wallahi sun da su bullo a makarantu. Ka je Madina, ka je Jami'atul Ummul Qura a Makka, ka je Malaysia, ka je Pakistan, ka je India, ka ga suwa suke karatu a wurin, ko me suke karantawa. Hatta Pakistan akwai Islami, akwai abin Islamic University, akwai makarantu na Islamic. Ba je Pakistan, karatu ake ta yi ba dare ba rana. Kuma na zo su yaƙi wannan shirkar, za su zo su yaƙe ta. Ko bayan ranmu da ku gani, wanda Allah ya bashi ne kusan kwana zai gani, zai ba da labari. Wallahi wannan shirkan ba inda za ta je yanzu. Da ana yi wa mutane uzuri da jahilci, ba a sani ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ce ba ma yi al'umma azaba sai mun aiko mai gargaɗi. To mai gargaɗin ya zo, gashi mun yi, muna kuma kai, mun kuma ba da rayuwarmu a wannan tafiyar gargaɗi. Haka da mu ta yi, haka da mu ta yi. Ba gama da wannan ba, ga wannan, ba gama da wannan ba, kullum fa kenan. To ya da mu kiba ma? Yaushe ma muka zauna muka ci abincin ma ya kwanta jikinmu da za mu yi kiba?
Wai wani ya ce wa kai baka zuwa kaman kadangaren ce, to ai haka ne. Eh, muka zauna muka ci abincin. Kana cikin cin abinci ka ji wani mulhidi can ya barke, ya tono wata tsiyar. Kana ji dan fim ya ɓullo, wani mulhidi wasu ya ɓullo, wani dan shi'a ya ɓullo, wani to da wani ka ji? In kai shiru Allah ya kama ka. Wallahi kai shiru Allah ya kama ka. Manzala ce idan barna ta bayyana ban ƙasa, wanda ya san barnan malami ki ne shiru, Allah ya tsine masa albarka. Wallahi dole yi magana, dole ne. Abinda annaba suka yi kenan, wasu aka kashe su. Duba tafsir Ibn Kasir, Yahuda sun kashe annabi daidai sama da 40 annabawa. Wani a turo wannan su kashe, a turo wannan su kashe, kuma Allah bai daina turowan ba. Su annabawan ya zama jarrabawa a gare su, suka tafi aljanna. Su kafiran da suka kashe su, jarrabawa ga suka tafi wuta. Kuma yanzu kowa yana gidansa, kowa yana gidansa, kuma ba dawowa. In daɗi daɗi, in wahala wahala. Ko kana can, suna can. Za ka mutane gyara aƙidanku,